Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum. ‘Yan uwana masu girma da mutunci, to ga gaisuwa nan kuma ita ma irin ta addinin Musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alaihi salam, kamar yadda aka nakalto a cikin wasu baitoci da ake jinginawa zuwa gare sa, yana cewa idan aka tambaye ka game da abin da baka sani ba, to kar ka zama mai gaugawan ba da amsa, domin hakan lalle yana daga cikin alamomi na jahilai. Saboda haka wannan cutar kuma tana daga cikin cututtukan da suke samun da yawa daga cikin ɗalibanmu na ilimi. Shine mutum za a tambaye sa akan mas'ala wanda bai santa ba, amma kuma yana jin kunyan ya ce bai sani ba. Ɗan uwana, ilimi kogi ne. Al'ilmu baharun la nafada lima'ihi. Kam qala la adri ulul albabi. Ilimi kogi ne wanda bai da iyaka, sannan ruwansa baya bushewa, baya gushewa. Da yawa malamai nawa ne daga cikin manya-manyan malamai waɗanda aka tambaye su akan mas'ala suka ce su ba su sani ba. Manya-manyan malamai, manya-manyan masu girman sha'ani, manya-manyan masu mutunci, aka tambaye su suka ce ban sani ba, amma zan je in raja'a, idan har na ci karo da amsar ka zan baka, amma idan ban gani ba ka tambayi wani malamin. Ba abin kunya ba ne ya kai ɗan uwana ɗalibi, sannan ba abin burgewa ba ne ka ce kai a dole sai ka fitar da amsar abin da baka sani ba. Wannan kana shiga cikin haƙƙi ne na Allah subhanahu wa ta'ala, ka sani ko baka sani ba. Shi yasa an taɓa yin wani lokaci akwai wata kissa da malamai suke badawa, kissa ta ban dariya. Wani jahilin malami wanda aka tara mai mutane domin ya musu hutuba, sai ya rasa ta ina zai faru. Wannan malami jahili da mutane suka tattaru suna sauraron su, bayan ya yi abin da ya yi muƙaddima, sai yake ce musu, kun san abin da zan faɗa muku yau? Sai suka ce eh, mun sani. Sai ya ce a tunda kun sani shikenan, ba buƙatan muku bayani. Dama shi an sa shi wa'azi bai san me zai ce ba. To sai ya tunani akan ta ina zai fitar da kansa cikin wannan ma'azak ɗin da yake ciki. Sai ce a tunda ko kun sani ba buƙatar ɓata lokaci na, shikenan, wassalamu alaikum. Ya tafi ya ba su guri, ya sauka kan mumbari. Washe gari jama'a suka ƙara taruwa akan ya musu wa'azi. Da ya hau mumbari, jama'a suka ce to tunda jiya ga abin da muka ce kuma ga abin da ya faru, to yau idan ya dawo mu ce a'a ba mu sani ba. Aiko haka aka yi. A lokacin da ya dawo ya hau ya yi muƙaddima, ya ce yau kun san me na zo muku da shi, kun san akan me zai magana? Suka ce a'a ba mu sani ba. Sai ce a ashe duk jahilai na tara a gabana. Sai ya sauka akan mumbari. Washe gari rana ta uku sai jama'a suka ce to in ka san wata baka san wata ba. Suka ittifaki a tsakanin, suka ce to yanzu abin da za a yi shine, tunda a wancan karan mun ce eh ga abin da ya faru, wannan karan kuma mun ce a ga abin da ya faru, to yanzu abin da zai faru shine idan ya zo mu rabu biyu. In ya ce kun san abin da zan faɗa muku, gefe ɗaya su ce a ba mu sani ba, gefe ɗaya kuma su ce eh mun sani. Mu ga shi kuma me zai ce. Da ya zo rana ta uku ya hau mumbari ya ce musu kun san me zan ce muku yau, kun san akan me za mu magana yau? Sai hayaniya, mutane wannan ɓangare su ce a kaza ne, a kaza ne, a kaza ne, wannan su ce a mun sani, wannan su ce a ba mu sani ba. Sai ce a to wanda ya sani ya sanar da wanda bai sani ba. Sai ce wa salamu alaikum, sai ya sauka. Sai ya sauka akan mumbari. To ya kai ɗan uwana ɗalibi, wannan hila, wannan dabarbaru, a lokacin da aka tambaye ka abin da kake ganin baka sani ba, ko irin ta, ka yi mana ka fitar da kanka ba tare da ka shiga cikin gonan Allah subhanahu wa ta'ala ba, ba tare da ka ƙirƙiri fatawa akan jahilci ba. Idan kai haka, me za ka ce ma Allah subhanahu wa ta'ala gobe kiyama idan aka tambaye ka Akan cewa ka bai wa mutane amsa ba akan asasin ilimi kuma ba akan asasin abin da yake a haƙiƙa da waƙi'i ba. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu a wannan tafarki da muke akai na neman ilimi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.